Maharas! Maharas!
Lafiya Farida, me yake faruwa?
Wallahi ga baki ɗaya a firgice nake.
To me yasa?
Mu ga hannunka.
Baki gaya min ba.
Kawai dan Allah ni ka bani hannunka na gani.
Gashi.
Alhamdulillah. Shikenan, ya wadatar.
To ai baki gaya min abin da yake tafe da ke ba.
A'a, ba komai, ka share.
Idan baki gaya min ba raina zai ɓaci.
Idan na gaya maka ma ranka ne zai ɓaci.
Na yarda ki gaya min kawai.
Kai haƙuri. Wallahi ba zargin ka nake yi ba.
Yanzu shi kenan da baki ga wannan zoben a hannuna ba sai ki tsammanin ni ne?
A'a, ka bar wannan zancen. Allah ma dai ya kiyaye, don na san kai mutumin kirki ne. Zuciyata ce ta gagara samun nutsuwa saboda ban taɓa ganin zoben nan a gurin wani ba sai wajenka.
Kai, Bilal. Ka san ku yanzu ƙarfe nawa?
Ƙarfe 1 yanzu.
Ƙarfe nawa muka yi da kai?
1:30 muka yi, amma na yi haka ne gudun kan na saba miki alƙawari, shi yasa na zo yanzu.
Gaskiya ne ustaz. To daman yanzu ni ma ƙoƙarin yin sallah nake yi, tukun in shirya in tafi gida tun da ka riga ka zo. Sai kai ma kai ƙoƙari in ka maka ruwa, idan kai alwala kai sallah sai mu tafi tare.
Yanzu fa muke magana ƙarfe 1, ki bari sai ta nuna mana.
Wai gaya maka? Ai ta sallah daga zarar muktarinta ya shiga, zaka iya yi.
Ustaz ya kawo min ruwa da sallah sai ne sallah.
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata, farin wata, farin wata.
Za ki iya gaya min yadda aka kika samu zoben nan da kika bani?
Me ya faru ne ya?
Kawai dai ina so na sani a ina kika same shi.
Nawa ne, guda biyu ne na siya iri ɗaya, ɗayan kuma wallahi ban san inda na saka ba.
Lalle ya kamata ki tuna saboda ina da buƙatarsa.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dago ta mu gani, dago ta.
Ba ta motsi ba.
Dago ta, dago ta. Ma, dan Allah zo a taimaka mana malam.
Ba baki same shi ba ne har yanzu?
Wallahi ina ta kiran namban sa a kashe, kuma na ce ma direba kar ya zo ɗauka na yau, Maharaz ne zai mai da ni.
Amma kin gaya Maharaz din shi zai kai ki gida?
Na gaya masa.
Ha to ba matsala, mu je ko za mu je bakin motar shi ne, mu je mu tsaya inda ya fakin mota. Na san dai ba zai tafi ya barki ba.
Kuma haka ne, to mu je din mu duba. Ya haka kuma? Na ta kiran wayanka ka kashe waya.
Waya ce babu caji. Kuma gashi motar ma na zo na yi yawo ƙarya ta ƙi tashi.
Me ya same ta?
Ha kawai. Lafiya lafiya na ajiye ta kuma kinga ta ƙi tashi.
To ko dai zaka duba kafan batir din ne?
Bana tunanin wannan. Na dai gwada dai duk abin da zan yi dai ta ƙi tashi ne.
Amma da ka dan gwada tashin ta ko za ta tashi.
Ba za ki gane ba ne abin da nake gaya miki.
Tunda Zita ce ka jarraba, da ka jarraba dai.
Mu haƙura mu tafi ana fef ma.
A no, banki ɗin in gwada tayar ta mu gani. Bani? Bani ka gani. Sai ka shiga kai mu.
Kai, tsautsayi ba a sa masa rana. Dan Allah dan Annabi kanwata ki yi haƙuri.
Ai wallahi ba komai, da ma kun bani kawai na tafi gida. Ai ba wani ciwo na ji ba, ko ni kaɗai kuka bari ai zan iya tafiya.
Bai kamata gaskiya a baki tafi gida ke kaɗai ba, kin ji ciwo sosai. Ya kamata a ce mu muka kai gida, muka kai gida kanmu. Amma bari kawai mu kai kin ya so sai mu tafi.
Shikenan, ba komai.
Babu damuwa. Za mu kai ki har gida kanwata. Wannan wani nauyi ne da ya rataya a wuyana.
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata, farin wata, farin wata, farin wata.
So Farida, na gode sosai. Allah ya saka.
Ai ni ce da godiya. Kin ga mun fara magana a su ba mu karasa ba.
Haka ne fa, amma karki da ma za mu haɗu nan gaba mu karasa.
To shikenan.
To Allah ya tsare. Ranka ya daɗe. Sai an jima. Na gode.
To ki gaida su mama.
Nan ne gidan namu. Mu shiga ciki.
A'a, ai ba na shiga ba a matsayina na bako, kuma na shiga ba tare da izini ba, kin ga ba zai ba. Sai dai ku shiga tare, in ya so sai daga bayan kin in ta fito min gaisa ku maman naku.
Mommy ba ta da damuwa, kawai mu tafi. Ba komai, tunda na ce ma mu je, mu je kawai.
To shikenan. Mu je ba.
Ashe ashe rayuwa da tsantseni da kyau idan an yi ado da kyan launi. Farin wata haska maraya har birni. Ashe ashe waɗansu a rai kwai rauni. Fitar hazo kan sanya gari ya yi muni. Ƙidaya ce ke daidaita ma'auni. Salo salo daidai da zamani, farin ciki ko kishiyarsa sai kallo.
A yi haƙuri hajiya, ƙaddara ce ta riga fata.
Haba, babu komai. Wannan ai ƙaddara ce, kuma idan ta zo babu wanda ya isa ya tare ta.
Kuma mami, kin san me? Wallahi ba laifin sa ba ne. Laifi na ne.
Haka ne, kawai a ɗauke shi a matsayin kaddara, ba laifin kowa ba ne ba.
Abin da za mu ce kenan, sai dai kawai Allah ya kiyaye gaba.
Gaskiya ne. Mun gode hajiya, Allah saka da alheri. Sannu.
Sannu.
Ba wani abu ne. Kaddara ce kuma menene ya riga ya wuce.
Gaskiya ne, kaddara ta riga fata.
Ni ne faru da ke haka?
Tsautsayi ne ya same ta, wani ne ya kaɗe ta.
Garin ya haka ta faru?
Wallahi.
Ki ce ganganci da yake.
A'a wallahi ai ba ma shi da laifi, ni ce ma mai laifi.
Allah ya sauke. Sai ki dinga kula saboda yawan mutane yanzu masu tuƙa mota ba su gama iyawa ba.
To sai ka haɗa da kanka, don kai ma ka san sabon direba ne kai.
Ai babi ni ba na haka. Saboda na san halin karfan nasara, a hankali nake tafiya. Allah ya sauke.
Idan abin nan ba zai yi ba, kawai ka ce mana ba zai yi ba. Ya za ka tsaya kan wani abin da bai kai ya kawo ba, ka riga ɓata wani lokaci, lokaci yana kurewa. Haba da Allah da Annabi.
Maza nawa na turmushi balle wannan 'yar ƙaramar yarinyar. Buri na ku ƙaran kwana 2, ni kuma ba zan saba muku alƙawari ba.
Na gano wata hanya mafi sauƙi, kuma ta hakan ne kaɗai za ka iya cin mata cikin sauƙi.
Yarinyar ta ji ciwo sosai ne?
Ba ta ji ciwo sosai ba, sai haka ta ɗan kukule.
To ke ma in ban da karambaninki, wai ce ki hau motarsa?
Ai ke kin sani, ya za a yi mutum ya ce zo rage biya hanya in ce masa a'a? Ke kin san ba zan ce masa a'a ba, dan ba zan iya irin wulakanci da kike masa ba ni ma in masa.
Wa ga kika ce? To shikenan, gobe kya ƙara shiga motar ai.
Ya ma ce zai zo wai biyu.
To lalle zan kira Maharas in gaya masa cewa da haɗin bakin ki za a yi mishi ku.
A'a, kar ki faɗa masa. Wallahi ba na so ki faɗa masa. Kin san ni ina son Maharas kuma ina son tarayyar ku da shi. Dan Allah kar ki faɗa masa, kin ji?
Ai Maharas ya min laifi. Kuma gobe idan mun je makaranta sai na mishi hukunci daidai laifin da ya yi.
Me miki?
Wai ya kawo ni shine ya ajiye ni a waje? Amma kin san me, ni ina tunanin kamar akwai wani abu da yake jin tsoro a cikin gidan nan.
A'a, kin ga. Ki masa uzuri, bai san dalilin shi ba. Amma dai ki bani kwangilarsa zan gano miki.
Yallaɓai, na samu ƙarin bayani dangane da wanda suka kashe Alhaji Mahmud. Akwai takardu da memory wanda za su iya tabbatar mana da waɗanda suka aikata wannan kisa. Ok, to shi kenan. Ok, sir. Thank you, sir.
Dan Allah, dan Allah, malam, kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri. Ya haƙuri.
Ki gaya min gaskiya, Saudat.
Wallahi Daddy, ba shi da laifi, laifi na ne. Saboda a lokacin da na je tsallaka titi ba a lokacin ya dace ba. Kawai dai shi ma dai kawai gani na ya taka birki bai kula da ni ba.
Kin yi belinsa kenan. Inda masu irin gangancin nan ne, wallahi sai na kulle shi. Saboda haka ya zama wajibi a gare ki. Duk sanda yake za ki tsallaka titi, ki tsaya ki duba ki kula sosai. Saboda irin wannan.
Wai ya ake ciki ne dangane da magana da ne maka na Hajiya Maryam? Ta yi roƙo, har yanzu baka ce komai ba.
Bisa la'akarin da muka yi, binciken da muka yi akan wannan yaro, shi yasa cika. Saboda haka ba zai fita ba sai mun hukunta shi.
Ni wallahi ta dame ni ne. A yadda ma take ta faman damuna shi har kunyarta nake ji. Kuma kaga yadda dangantaka take tsakaninmu da ita.
Yanzu Hajiya, me kike so a yi yanzu?
In dai da yadda za a iya fita a kashe kes ɗin nan kawai saboda ita.
Kin manta bayananki da kika yi, Hajiya, na cewa hukumar mu ta 'yan sanda ita ce take sakin masu laifi, yau kuma da baki kike cewa sake mai laifi.
To ai ni abin da ya ishe ni.
To ni a tsari na, ko ɗana ne ya aikata laifi sai na hukunta shi, saboda haka wannan magana ke bata Allah.
Launi farin wata haska maraya har birni, ashe ashe waɗansu.
Fim ɗin zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare. Da ƙarfe 8 na dare zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis, kuma sunan tashar Hasken Dala. Ka danna subscribing, ki danna subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon farin wata a tasha mai suna Hasken Dala.